Hukumar leƙen asirin ƙasar Rasha ta ja kunnen ƙasar Faransa a kan shirinta na son kawo ƙarshen mulkin shugabannin ƙasashen AES, wanda ƙasashen sun haɗa da ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso. A wani bincike da hukumar ta yi, ta ce ƙasar Faransa tana ƙoƙarin son kawo ƙarshen shugabancin ƙasashen na AES bisa ga cimma burinta. Tana ganin cewa idan har ƙasashen suka ci gaba da gudanar da mulki, ƙasar Faransa ita ba za ta samu wasu biyan buƙatunta ba. Kamar yadda gidan jaridar TRT Hausa ya rawaito wani shiri guda akan wannan jan kunne da ƙasar Rasha ta yi akan ƙasar Faransa. Don haka sai ku gyara zama domin sauraron cikakken wannan rahoto, kuma ku yi liking ɗin wannan bidiyon domin hakan zai ƙara tura bidiyon mutane da dama su ga irin jan kunnen da ƙasar Rasha ta yi akan ƙasar Faransa na kan taɓa ƙasashen AES. Wannan gagarumar nasara ce akan ƙasashen AES da suka zaɓi ƙulla alaƙa da ƙasar Rasha, domin a kowane lokaci ƙasar Rasha tana ƙoƙarin kare mutuncinsu akan duk wasu ƙasashe manya-manya na duniya wanda suke ƙoƙarin kawo barazana a tafiyar mulkin shugabannin ƙasashen AES. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Rasha tana daga cikin manyan ƙasashe wanda ƙasar Amurka da Faransa suna shakkun taɓa su. Ganin cewa ƙasar Rasha ta tsaya ma ƙasashen AES, wani shirin wanda waɗannan maƙiyan ƙasashe na AES suke ƙoƙarin gudanarwa za su dakantar da shi. Don haka sai ku gyara zama domin sauraron cikakken wannan rahoto wanda aka shirya a gidan talabijin na TRT Hausa, babban gidan rediyo ne. Ku gyara zama domin sauraron cikakken rahoton.
Hukumar leƙen asirin ƙasar Rasha, SVR, ta bayyana a farkon makon nan cewa Faransa na yunƙurin kifar da gwamnatocin shugaban Nijar, Abdurrahman Tchiani, da shugaban Mali, Assimi Goita, da kuma shugaban Burkina Faso, Ibrahim Traore. Rasha ta zargi shugaban ƙasar Faransa, Emmanuel Macron, da kitsa yadda za a kifar da gwamnatocin sojin ƙasashen uku. Faransa ta ayyana wasu shugabannin ƙasashen Afirka a matsayin shugabannin da ba a so, kamar yadda hukumar leƙen asirin ta Rasha ta bayyana. A cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Litinin, hukumar SVR ta bayyana cewa Macron yana kitsa yadda za su dawo da ikon da suke da shi a ƙasashen Afirka, saboda babban koma bayan da Faransa ta samu a 'yan shekarun nan. Sanarwar ta ce ƙalubalen da Faransa ta fuskanta yana da nasaba da yadda ake ci gaba da samun sojoji 'yan kishin ƙasa a galibin ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka a nahiyar Afirka. Kuma a cewar sanarwar, sojojin suna fifita muradun al'ummar ƙasashensu, ba su zaɓi ci gaba da zama karnukan farautar ƙasar Faransa ba. Hukumar leƙen asirin Rashan ta ce watakila shugaba Macron yana so ne ya yi koyi da abin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na kama shugaban Venezuela Nicolas Maduro, ko kuma yana kallon kansa a matsayin wanda zai zaɓa wa ƙasashen Afirka makoma. Daga nan sanarwar ta yi zargin cewa shugaba Macron yana amfani da jami'an leƙen asirinsa wajen kawar da wasu shugabannin Afirka waɗanda baya so. Kazalika sanarwar ta yi kirarin cewa an tabbatar da hannun Faransa a kitsa juyin mulkin da aka yi yunkurin yi a Burkina Faso a farkon watan jiya. Rasha dai ta ce waɗanda suka kitsa juyin mulkin sun shirya kashe shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore, wanda sanarwar ta bayyana a matsayin ɗaya daga cikin shugabannin da ke yaƙi da sabon nau'in mulkin mallaka. Faransa ta so ne ta tumɓuke gwamnatin sojin Burkina Faso, kuma tana ganin hakan zai iya taimakawa wajen sanyaya gwiwar sauran ƙasashe da ke yaƙi da sabon nau'in mulkin mallakar da ake yi wa ƙasashen Afirka, kamar yadda Rasha ta bayyana. Hakanan sanarwar ta ce rashin nasarar da Faransa ta samu a Burkina Faso ba ta sa ta saduda ba, inda Rasha ta yi zargin cewa Faransa ta karkata wajen kifar da wasu shugabannin da Faransa ba ta ɗasawa da su a yankin na Sahel. Wani misali da sanarwar ta bayar shine yadda aka kai hari kan jerin motocin da ke kai wa ƙasar Mali man fetur a wani yunkuri na yi wa biranen ƙasar ƙawanya da kuma jefa al'ummar ƙasar cikin firgici da tashin hankali. Rasha ta ce an shirya yin hakan ne da niyyar kifar da gwamnatin mulkin soja ta Assimi Goita. Kazalika Rasha ta zargi Faransa da kitsa fitina a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Idan za a tuna ma, a makon jiya wasu 'yan bindiga sun kai wani farmaki a birnin Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, inda akalla 'yan bindiga 20 suka rasa rayukansu, ko da yake Rasha bata zargi Faransa kan hannu a harin ba. Sai dai har yanzu zuwa lokacin ɗaukan wannan bidiyo, Faransa bata mayar da martani dangane da zarge-zargen da Rasha ta yi mata ba. Ko da yake a kwanakin nan shugaba Macron Ya ce yana fatan tattaunawa da shugaban Rasha Vladimir Putin, inda ake sa ran za su tattauna batun yankin na Sahel da batun yaƙin Rasha da Ukraine. A baya-bayan nan ƙasashen yankin yammaci da tsakiyar Afirka da dama sun yanke hulɗa da ƙasashen yammacin duniya, musamman ƙasar Faransa, inda suke zarginta da satar arzikin ƙasashensu da kuma barin al'ummominsu cikin ƙuncin talauci. A ɗaya ɓangaren, ƙasar Rasha ta ƙulla hulɗa da ƙasashen Afirka, yayin da ita ma Turkiyya ta faɗaɗa hulɗa da su a fannin tattalin arziki da tsaro da ayyukan jinƙai.